Kada ka manta da na subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora na kokowa da zafin su. Kada a barka a baya. Na gode.
To ita magana sai ka gaji.
Assalamu alaikum mutanen Tawa da kewaye, ga wata magana ga wani tsohon ɗan kokowa na Bugaruwa, amma ni dosa nika wa kwambala.
Kan kokowa da aka
Wallahi ku sani da kokowa duk kabɗinku kokowa, wanda duk bai yi kokowa bai sa halin kokowa ba. Idan kana supporter na kokowa, ka yi gaban kanka da hankali, kakka gama kanka da hauka. Lalle ita kokowa tana da ciwo in kana so ga masoyinka, amma kokowa tana so abu guda, duk abun da ya faru gare ka, ka tuna da Allah ya ka bar jahilci kana zargin wani wanda bai yi ba abu, kuma babu wanda ya tabbata abin nan ya tabbata haka nan. Ka yi zargin shi haka taho, kai baka tsaya ka yi nazari ka saurari abuwar shi ka tayya, kai ta bokal, kai ta zage-zage, gaskiya ne ba gaskiya ne ba, gaskiya guda ta wajen Allah wa. Kuma mu duka mun yi kokowa a bijan da zo, kuma ku sani a Darawa ba bara ko di ba Kumasi ba, ba Albamba ba, ba Tare shi ba, Kumasi ba, ba Buno ba, ba Gaiwa ba, ba Buwake ba, babu wanda dai bai ji suna na Abuja ba. Kuma wallahi babu iri duk sati na Allah na duniya babu wanda ba a da huwata, kowa duk duniya kuma ya sani Abuja gaba ɗaya kaf, kuma sai da lokaci na kai na huwaɗi. Kenan ku abun da za ku yi, duk abun da za ku yi in kuna da zuciya ku yi hankuri, ku wanga abu, ku yi fatan abin da ya kai gaba, tunda wallahi kokowa kun ka san mutuwa ta, wallahi wani bai shan ruwan wani. Kokowa mutuwa ta haka ne ko inda duk lokacin kai kai na faɗuwa babu mahaluki duniya wanda iya sashe shi tsaye, babu kuma mahaluki wanda duniya ya iya baka asirin shi baka faɗuwa, babu shi na duniya.
Kuma ta da har an hika kokowa ba.
Kuma a halin da kuke yanzu wannan dan taliki Isaka gani yanzu a lokacin shi ne sai abun da hito wajen Ubangiji, abu duk abin da ka yi mishi wallahi shi Ubangiji gyara na gare shi, tunda ya rigai Allah ya hiddo mai lokaci ne. Kenan abun da za ku hata mazattawa, abun da nake so gare ku, ni Abubakar Umaru Cire aka ce min nike muku wanga magana. Abin da nake so gare ku, duk abin da ya kamata ku mashe shi wajen Allah, ku dangana ku tayi ku kama Zakiru, Allah shi kama mishi gaba shi zan har Allah ya radda Allah ya sa kun kai ga ƙarshen abun Allah ya sa ku zan zakara ku gani ga idon ku.
Gaba ba yi wasar gaba. Gani da idonku.
Amma shi abu duk abin da ba gaskiya ba, ka ji tsoron Allah.
Dole ka ce sai ka yi. Wasa ba ta yi.
Mutum ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron ramin kawa. Duk abun da ka yi duniya wa kakkace wai ba a ganin ka, ka ta yi bari, akwai gaman ka da Allah wa, akwai gaman ka da Allah. Ku yi hankali mutane, ku san nazarin da kuke. Kuma sa'an nan Isa mai mabban ko kulla wa'an ceniya, Isa ya yi kokowa, ya san kokowa, ya ci takobi har bakin ciki an nuna mai, kuma da Allah ya yi shi sarki sai da ya sarki. Kun sani tawa, shi in ba ku da labari shi yana labari, shi kuma ya sani. To wani bai cin lokacin wani. Adarawa ku saurara ku ji abin da kuke so, tun da kun yi zuciya kuma kun kwana cikin kwana shiri, ku san abin da za ku tashi. Amma mutum shi tsoron Allah, Isaka Allah ya yi shi, Isakiru Allah ya yi shi, Aibo Allah ya yi shi.
Ko bai san ɗan dambe ba.
Kenan duk wani mahaluki duniya bai iya maishe su baya ba in Allah bai maishe su baya ba.
Ko bai san ɗan dambe.
Kuma duk wani mahaluki bai iya sa su gaban Isaka ba waɗanda mutum bin, tunda Allah bai sa su gaba ba, ba a cewa ba su iya kare shi, tunda ita kokowa tuntube ce.
Ka ce ko bai san ɗan dambe ba.
In dai ana yi yau da gobe, ka ji tsoron wanda haka kasuwa.
Amma don baka kada shi kar ka yi faɗa.
Kuma kai mutum kakkace wai dan ba haka da mutum ba, ka to mutane su hura ma ku yan kokowa ku saurara, wallahi ka ku ɗauki nashi ai ta gama ku da yan uwa ku har gaba ɗaya ku zamana ku gaba ɗaya yan sha ku kaf, ku san ba ku da shiri, ku hankali.
In ba ka da Isaka ba.
Suparte fa bai sa abin da shi ka yi ba, suparte bai sa abin da shi ka yi ba, suparte abin da shi ka hodi, abin da zuciyar shi ta nuna mishi shine ka hodi. Kai ko dan kokowa, kai da ka kokowa, kai na ka san nazarin da ya kamata kai makanka, ka sa abin da za ka yi da kanka. Dan kokowa shine dan uwanka. Akwai cikin masu kuwa na yau in ka bar kokowa Zakiru, na riƙe Allah wani ko gidan shi ka zo, na riƙe Allah ko ina ni ka zo, in ba shi na cikin gida za a ce maka shi babu kanan ba, a ce mishi ka, a ce maka shi uban ma aka ce babu, a ce babu, ya ce a ce babu shi nan. In dai kokowa ta mun yi ta mun santa, amma dan kokowa dan uwanka na, kanan kana, babanka ne, eh Dan uwanka ne, abokinka ne, shine abokin zamanka. Kakkai saken kai duk wani abu dai ka ci an ce an maka duniya, ka ce kai babu kama Allah, duk wanda ya maka babu kama Allah. Amma kakkare da wai mutum wai zo ya ce maka ma zancen wani, a'a, kakkare da magana wani, kakka dena da ita, ka fara mata. Duk abin da mutum ya maka gaskiya na wajen Allah. Amma an da ai maka abu, wallahi ka sa zuciya ka na rice Allah za ki da sa su saka cikin ruɗuwa su ruɗe ka, na rice Allah har ka rasa duniya abin da za ka yi. Dai in gaya maka to su farte ka fare ka yi saurari maganin manyan magana tun da maiya sun ce maka ladabi biyayya. Duk in kai ladabi da biyayya duniya lahira sai ka gama lahira. Amma duk wai wai ka ji wai wani ɗaukar kai wani mine ne, ka raba kanka da shi. Kai dai abin da zan gaya ma, ni na Abubakar Umar Cire Doso, ni na faɗa maku wannan magana. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.